Za ta fara shawara ne da roƙo.
Na'am.
Malam, kamar yadda makarantar nan kai shekara 10 kana ko kusan haka kana jagorancinta. To malam, ba za a ɗan samu wani kwamitin gudanarwa ko waɗansu mutane waɗanda za su zama suna riƙe da kamar trustees ko wani administrative committee haka wanda zai na ko ɗan zama wata 3, wata 1, wata 2?
Ai na ɗauka kai ne ma shugaba. Ai wannan abu mai kyau ne. Kuma na ɗauka kuna da shi ai, saboda na san ta dalilin karatunmu nan an asasa abubuwa da yawa.
Yawwa.
Duk da akwai wannan ma me suna abin na bashin nan da aka bayar. Kiraba da aka fara ba a gama, mu ma muna cikin da ba mu gama biyan abin da muka yi alkawari ba. To kawai da yake irin wannan maganan fa yin shi ana ɗauka yana da wahala, yanzu nan zaka fara jin wayoyi.
Gaskiya.
Wallahi. To ai na ɗauka kuna da shi.
A kai zaka ɗabbaka rayuwa nan. Kai zaka ƙaddamar.
To ni awa, a'a ni wallahi na bar muku, na ba ku haƙƙin nawa. Na sauka ba shaida ba rantsuwa.
A ba kai a ciki, kamar shugaban ƙasa ne ya ƙaddamar da kwamiti.
A kawai to shikenan, to na kaddamar. Ku shawara abin da duk kuka yarda da shi na yarda da shi, duk abin da kuka haɗu a ciki na amince, ko majority suka haɗu a ciki ni ma ina tare da majority. Duk abin da majority ta taru a ciki ina tare da shi, zan kaddamar da abin da zan sanya hannu insha Allah.
To Malam Mustapha kaji. To malam, na biyu kuma roƙo ne.
Na'am.
Malam, kusan shekara ka hana akwati.
Wa akwatin roƙo, akwatin sadaka, taimako.
Yawa.
A ba na gaya muku abin da za ku yi ai. Kaji ko wani akwati can, ni ma almajiri sai in yi kwana 2 3 ban riƙe cash ba yanzu, balle ku masu kuɗi. Ku kawo POS ba zan hana ba.
Malam, malam, mutanen du manual ne wallahi. Dukkan mu ga manual ne.
Ba wani manual. Ba wani manual. Ku kawo POS in kuna so. Ni ina ganin ni a ra'ayina ni baya cikin mazhaba na neman taimako. Sai inda buƙata. Zai yi ina kan kuskure. Sai inda buƙata. Misali in muna da buƙata mu ayyana, muna da project, mun masa budget, mun san me muke son mu kashe, me muke son yi, ƙila ma har da lokaci yaushe muke son mu gama. To ba laifi, shikenan sai mu zo mu ce to jama'a ga abin da muke da shi, wanda yake so ya ba da gudunmuwa ga abin da muke so mu yi achieving. Idan mun samu mun yi falillahi alhamd, in mun kasa shi ma falillahi alhamd, muna fatan mu iya yi din. To amma menene ya kamace mu? Mu hana kanmu sukuni da projects. Mu hana kanmu da sukuni da project. Fa idza faragta fansab. Mu hana kanmu sukuni. Yau mun gama wannan, kar a huta, gobe a fara wannan. Saboda wakila jiya da wancan ya bayar, da Abdullahi ya bayar, Abdurrahman baya da hali, yana jin dama yana da hali ya bayar. Gobe in za a ƙara yi, kila Abdurrahman na da hali.
Na'am.
Sai shi kuma shi ma a lokacin shi kuma sai ya sami dama ya yi. Mu hana kanmu sukuni da projects amma masu ma'ana, masu kima, wanda suke za su taimaki rayuwan al'umma. Suna nan ba iyaka abubuwan da suka kamata a aikata su. Saboda haka yan uwa, mun je wani taro satin da ya gabata a wata ƙasa cikin maƙwabtanmu. Sai wani daga cikin jagororin bayan Allah a wajen yana da mashru'i zai gina masallatai, ya zo wucewa. Mu jira a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. Bawan Allah ya zo
An saka?
masallaci zawiya zai yi zikirin juma'a kuma zai wuce wata mantiƙa wata waɗanda suke sababbin musulunta.
Ta shiga? Fatan duba.
Ya samu kuɗi daga Turai, daga wajen wasu Turawa. Zai je ya gina wa waɗancan sababbin musuluntan masallaci. Kamar a ce a zo Abuja, za a wuce a je wani gari a Delta, za a je a gina musu masallaci, a biyo ta wajen ku. Amma da aka gama sai irin yadda aka saba, sai aka tashi to shikenan a cire hula a fara neman hadiya sharifi, a yi masa hadiya shehi. Sai na ga bai yi making sense ba. Na ɗaya dai shi ya ma wadatu daga wannan abin, duk da an sani ba dan buƙata ake ba, ana yi dan neman albarka ne. To amma me yasa ba za ku ƙirƙiri wani abu kuma? Me yasa za ku bar waɗancan turawan su fi ku himma? A taron nan naku in kuka haɗu kuma za ku iya gina masallaci ɗaya, sai ku haɗa kuɗin masallaci ɗaya sai ku bashi. In zai je ya gina ɗaya ne sai ya gina biyu. Dan sabbin musulunci ne. Sai aka gwada haka kuwa. Na ce to ni ina ganin maimakon wannan cire hulan da za ku yi ku riƙa fara kewayawa a haɗo sadaka, me yasa ba za mu haɗa kuɗin masallaci ɗaya ba a nan? Ai budget nawa ne za a kashe a gina masallacin? Mu haɗu kowa ya ba da abin da zai bayar. To an gama haɗa na hulan sannan aka zo da wannan shawara. To ina jin ban sani ba dai ne, amma ina jin abin da aka haɗa daga da wannan shawaran ya kai linkin wanda aka haɗa aka tara na hulan na farko ya fi sau 20. Saboda akwai project, akwai abin da za a yi, kuma wanda za su yi sun yi imani da muhimmancin abin da za a yi.
Alhamdulillah.
Ina fata an fahimta. Daga in kuna da project a gabanku, ni kuma a wajena project ɗin nan, wallahi ko zaɓa muka yi muka ce duk in mun zo Asabar, amma ba wai na ce a yi haka ba ne, irin wannan maganan a wani lokaci a cikin kwada ko ba komai, ba komai. Mu ce duk in mun zo Asabar, ɗaya daga cikin mabukata a makarantarmu za mu taimaki rayuwansa da abin da zai ishe shi jari ko zai karfafi jarinsa. Ni in ba da 5,000, wannan ya ba da 10,000, wannan mu haɗa mashi 200,000.
Zai yiwu, zai yiwu.
Misali nake yi kawai, sai mu kalli wane ai wankin hula yake yi. To da Allah ka sayo abubuwan sanya hula, ka sayo dutsen guga, ka sayo kaza ka haɗa. Mun gama da kai kenan kuma sai har nan da shekara 2 ko 3 ko 4 ba za mu dawo kanka ba.
Zai yiwu wallahi.
In mun zo wata Asabar ɗin mu ƙara zaɓen wani, mu tara masa kaɗan kaɗan ɗin da muke rainawa mu mai da shi mai tsayuwa da kafansa, wanda in mun kewayo Asabar mai zuwa insha Allah yana cikin wanda za su ciro su baya.
Zai yiwu wallahi.
Ba abu mai yawa ƙwarai wanda za a ce dan ka san lokacin da muka aka fara harkar kirazan nan daga wanda zai kawo budget ɗin miliyan 2, miliyan 3, kaga wannan istirzak suke so. Ba akwai mace tsakanin istirzak yana son ya kuɗi da yana son wadatuwa daga tambaya ko daga ƙasƙancin tambaya. Bambanci ne guda biyu, ban san yaya kalmomin zan sa su da Hausa ba. Akwai wanda shi kuɗi yake son. So in ka ji ya fara ba da budget ɗin miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, to dama wannan shi kuɗi yake nema, ba da waje a nan. Ma'ana muna ƙaddamar da priority, muna da aulawiyya. Ina fatan mun fahimta, muna da aulawiya, ba mu ce shi ba muhimmi ba ne, amma akwai aulawiya wanda yana ɗan sana'ansa ƙarama yana saida. Akwai wata al'ada da nake son mu yawaita ta dan Allah, mu yawaita ta. In ka ga mutum yana tallan dabino a rana ko yana tallan ruwa, pure water, da yawan mu nan za mu iya ɗaga shi ba tare da ya yi rage mana komai ba, daga mai pure water ya koma mai canned drinks da bottled water. Da Allah mu riƙa tuna wannan.
In kaga mutum a titi yana tallan pure water a.